Nnamdi Kanu, ka duba ka ga a satin nan aka ba da belin shi. Mutumin da ana zarginsa da abubuwa sun fi guda 15, kowanne guda ɗaya idan a wata ƙasa ne za a iya rataye shi a kansa. Abubuwa kusan guda 15. Kotu ta gama tantancewa fa, ta gama zubar da wasu, amma sanda aka samu ƙwaya tara manya-manyan laifuka na duniya, ba wai na abin nan na jiharsa ko kuma na local government ɗinsa ba, laifukan da ko a wacce ƙasa ka aikata su za a kashe ka, amma yau an ba da belinsa ya fita. An ba da belin shi ya fita. Ku duba ku ga yadda al'ummar Ibo suke kashe mana mutane akan wannan tsinanniya da ta ɗura wa manzan Allah ashar, a ɗura wa annabi ashar a ƙasan nan jama'a. Wai dan an kashe wannan tsinanniyar, wasu suna cewa abin da aka bai dace ba. To yanzu shikenan, gahi sun kashe mana Fatima Zahra. Fatima ne ko wace ce? Ko Hafsa ne? Harira, da 'ya'yanta guda huɗu ƙanana, wanda duk duniya ko yaƙi ake yi banda ƙananan yara, ƙananan yara, amma hadda yaranta aka kashe ta, ga ciki a jikinta, tsohon ciki, aka kashe ta. Amma har yau babu wanda ya fito a ƙasar nan wanda ya Allah wadare da wannan abu kuma ya ɗauki matakin da ya dace kamar irin yadda suka ɗauka a matakin an kashe Debora. Munafukan banza, munafukan wofi. Duk abin da aka yi suka yi akan Debora, ba su yi yanzu akan an kashe Harira ba, saboda ita ba mutum bace, ba ta da gata, ba ta da masu tsaya mata. Amma ita Debora, ko kun san yanzu wani fasto chartered flight ya ɗauka tun daga Abuja har cikin Sokoto, da ita da iyalanta aka ɗauke su, ya je da gidan da aka sauke su, da za a ba su wani part na gidan, sai ya ce ya mallaka musu gidan ma gaba ɗaya, narkeken gida. Sannan aka ɗauko wata makekiyar jeep aka zo aka ajiye musu a ƙofar gida. Sannan aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe aka ba su saboda ‘yarsa ta ɗura wa manzan Allah ashar, saboda ‘yarsa ta ɗura annabi ashar, don haka ta cancanci karramawa a gurinsu. Amma kuna ku kullum ba kwa iya musu komai. Muna da manyan masu kuɗi da manya-manyan masu dama da iko a ƙasar nan, amma ba sa iya yi wa namu gata. Har yanzu ba mu ji wanda ya ce wani abu akan Harira ba da waɗanda aka kashe daga cikin waɗanda aka kashe. Ga videos nan suna ta yaɗuwa. Inda mu 'yan ta'adda ne, ga shi kenan yanzu al'ummar mu ita ma ita ce bari ta ɗau fansa, amma ba haka muke ba. Bidiyon gashi nan sai mutum ya tura maka, kai ma me zaka ce masa? An turo min wannan bidiyo sun fi guda 100 yanzu a wayata, da wanda ni ma anke da shi musamman na yi downloading, da kuma wanda wasu suka tura mun, ga sunan burjik ana ta yaɗawa. Amma fa kamar yadda na faɗa muku, lokacin da za su yi kisan ba za su ɗauka ba, sai sun kashe, sai su ɗauki hoton gawar sai su tura muku. Saboda haka wallahi ƙasan nan muna buƙatar shiga taitayinmu. Ana cikin wannan kuma wai sai gashi daidai lokacin da ake abin nan, shugaban ƙasa ya tafi Dubai, ya je ta'aziyya. Ana jeji ana kashe naku, ya tafi Dubai, sarkin Dubai ya mutu, ya je ta'aziyya. Ana wannan sai gashi an kawo masa bill na maganar, ma'ana ba bill ba kai, afuwan, ana maganar ƙara kuɗin duty na shigowar motoci ƙasar. Kullum 'yan kasuwar mu ana kashe su. Ɗazun nan wani yana gaya mu, ya ce min yanzu abin da ake tsammanin 206, 206, wannan ƙaramar mota Fijo wanda za ta shigo, kafin ta shigo ƙasar nan sai an biya mata duty aƙalla naira miliyan 1 da wani abu. Kaga 'yan kasuwar mu wanda suke hada-hadar kasuwanci, wanda ko da ba sa ba mu komai ko ba sa ba al'umma komai, akalla kasuwancin da suke ai wasu dai suna cin abinci a ƙarƙashin su. To za a daƙile wannan, ƙananan 'yan kasuwa ba su isa su yi ba. To bar wannan, ka iya cewa harka ce ta manyan masu kuɗi, shigo da motoci sai waɗanda suke da kuɗi. Yanzu shekaran jiya shugaban ƙasa ya rantaba hannu akan ƙara kuɗin kiran waya. Ya rantaba hannu, yanzu an zartar za a ƙara muku kuɗin kiran waya. Ka gaya mun mutanen da suke tausayi, in ka ce mota ba kowa yake da ita ba, waya fa ai idan ka ƙirga mutum 100 za ka samu mutum 80 suna da waya a hannunsu. To yanzu an ƙara kuɗi.
Har an saka hannu a kai. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwa su suke nuna ina tausayin yake da ake cewa a tausaya mutane, ina jin kan yake, ina neman yadda al'umma za ta samu sauƙi yake. Addininmu bai zauna lafiya ba, al'ummarmu ba ta zauna lafiya ba, ana kashe ta a ko'ina. Sannan tattalin arzikin ƙasa a wargaje, a lalace, a kareraye. Sa'annan kuma abin da kake ɗan sarrafa rayuwa da shi, shi ma an zo an ƙara banka masa kuɗi ta yadda ba zai yiwu ka amfana da shi a bisa tsarin da kake buƙata ba. Ina sauƙi yake? To shi yasa sauƙi sai ka neme shi gurin Allah, ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala abu na farko, domin waɗannan mutanen ba za su iya ba. Sannan mu ji tsoron Allah, wallahi tallahi mu daina biye wa harkar kuɗi wajen kawo shugabanni na gari. Ina so ku sani, na rantse da Allah, har yanzu mutanen kirki ba su kare fa a doron ƙasa ba. Kuma har yanzu shugabannin da suke da zuciyar gyara wannan ƙasar wallahi ba su kare ba. Amma ni abin da na fi yarda da shi yanzu kawai addu'a ce aikinmu. Allah ka kawo mana shugabanni masu ƙoƙari wanda za su gyara wannan ƙasa. Sannan duk abin da ya faru a harka ta tsayi da 'yan takara, ya Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Kowane ne Allah ya bashi nasara a shugabannin ƙasa da suke nema, da gwamnoni da suke nema, da sanatoci, mu abin da muke cewa duk wanda zai zama mana alheri ga ƙasarmu da jiharmu da wakilcin al'ummarmu, Allah ka bashi wannan nasara. Wanda kuma ba zai zama mana alheri ba, Allah ka kwantar da shi. Kuma ko mutum ya yi nasara an zaɓe shi ya zama shine ɗan takara, kowaye, in ba shi ne alheri ba, kar ka bashi nasara ya Allah. Idan kuma alheri ne, Allah ka bashi nasara kowane ne shi. Wannan shine addu'ar da ya kamata mu ci gaba da yi, sannan mu ci gaba da komawa zuwa ga Allah. Shi yasa ayar mu ta biyu a cikin khutubar ta zo a cikin Suratul Hadid, da Allah yake cewa alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquna. Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu, yanzu don Allah lokaci bai yi ba ga muminai, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kareraye zuwa ga Allah, su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Ubangiji, su ɗauki matakin shiryawa tsakaninsu da Allah. Lokaci har yanzu bai yi ba. Ƙasan nan fa jama'a, irin wannan abin da ke faruwa, wallahi idan aka bar ya ci gaba, shugabanni ba su ɗau mataki ba, mutane ba su koma ga Allah ba, abin da zai biyo baya fa ba shi da daɗi. Allah, abin da zai biyo baya, ka je ka bi tarihin daulolin musulunci da ƙasashen da musulunci yake da ƙarfi, yadda aka yi aka karya su da irin waɗannan al'amura da ake rainawa ana ganin ba komai ba, wallahi tallahi da irinsu waɗannan ƙasashe suka dauloli suka karye. Yanzu ka ɗauki daular Andalus, wanda ita ne ƙasar Spain a halin yanzu. Andalus ɗin nan yanzu da za ka jira ƙasar nan, duk layin da ka bi wallahi sai ka gane cewa lalle an taɓa yin wani abu mai suna addinin musulunci a ƙasar, domin akwai alamomi, akwai masallatai da har yau an gagara rusa su, akwai guraren ibada, akwai maktabat, guraren littattafai, akwai isharori na gudajen manya-manyan malaman duniya da Allah ya sa suka ɓuɓɓugo a wannan ƙasa. Jama'a, ko kun san al'imamu Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani mai littafin Risala ɗan ƙasar Andalus ne, ɗan ƙasar Spain, ɗan ƙasar Spain ne. Unguwarsu da gidansu har yanzu yana nan. Manya-manyan malamai in ana gaya maka abin sai ya baka mamaki. Amma yau ka je ka ga ƙasar Spain yadda Turawa suka yi dominating ɗinta, ba wani abu da zaka gani wanda zaka ce an taɓa yin musulunci sai kalila, ma'ana ma sha'a su kawai suke yi. Sai alamomi da zaka gani, lalle wannan gurin alama ce an yi addinin musulunci, lalle wannan abun alama ce, lalle wannan ginin alama ne, haka zaka gani. Amma in ban da iskanci da shegantaka ba abin da ake a ƙasar. Don Allah ka je ka karanta Marsiya na al'imamu Abul Baqa Arrandi, Allah ya masa rahama, da ya rera yana ainihin wato jajantawa al'ummar musulmi irin halin da ƙasar Spain ta fada bayan da ta zamanto babbar daular musulunci a duniya. Likulli shay'in idza ma tamma nuqsan fala yutibu fala yugharru li tibil aishi insanu hiya al-umuru idza shahadtaha duwalun Man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Ya dinga rero baituka yana faɗin abubuwan da suka faru a wannan ƙasa. Daga ƙarshe da ya gama faɗin duk abin da ya faru, sai ce: limithli hadha yadhubul qalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa islamu. Yace wallahi saboda abubuwan da suka faru a wannan ƙasa na karyewar musulunci da zubewarsa, zuciya tana iya ɗigewa ta narke saboda imani. Yace amma fa idan zuciyar akwai musulunci kuma akwai imani a cikinta. To na rantse da Allah, idan ka je ka bi tarihin irin strategy da aka ɗauko aka rusa musulunci a Andalus, na rantse da Allah ba shi da bambanci da irin strategy da yanzu ake ƙoƙarin a aiwatar a ƙasar nan. Ana so sai an haddasa fitina, an dankwafe musulunci. In ba haka ba jama'a, in ba haka ba, in ba haka ba, yanzu daular da aka ce Sir Ahmadu Bello ya fito, wanda ya taɓa zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan, daular da ya kafa, daular da kakan kakansa Usmanu Ɗan Fodi ya kafa, a ce a samu wata ta fito a tsakiyar wannan gurin ta ɗura wa Annabi ashar, ka ce wannan abun ba wani makirci a ciki? Ina ga ƙwaƙwalwarka ba ta harbawa ne, amma in tana harbawa ka san cewa akwai wani abu. Dan me yasa ba su yi a can gurin su ba, inda dama su ne gaba ɗaya alkhabithatu lil khabithina? To jama'a, mu mai da hankalinmu, mu shiga taitayi mu dangane da al'ummar musulmi da al'ummar ƙasar nan.